Mata a dangare. Kai, ki san wani abu? Duk duniyan nan ba macen da nake so irin ki.
Allah?
Allah wallahi.
Ni ma ai haka ne.
Allah, da gaske kina so na? To kin san me? Gaskiya ina tsoro sanki ya shiga can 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 cikin zuciyata, daga baya sai na lula na lula can sararin samaniya, daga baki sake ni in faɗo in kakkare in kakkare.
Ba ni ma ai kana cikin zuciya na.
Allah kina so na?
Shiga ka gani ba ne.
To yanzu ya za in shiga cikin zuciyarki?
Kai zan tambaya, ta za ka yi ka gana haka.
Mai ramatawa. Kin san so akwai kyautatawa, akwai kulawa, ya kamata mu tafi bayan gari mu je ɗan daidai lambun nan mu zauna mu hira.
Wannan jarababben yaron, yarinyar nan har yanzu bata rabu da shi ba. Jarababben yaro dan soyayya, zan yi maganin shi. Allah ya sa ya sake dawowa, sai na karya mai kafa a unguwan nan. Allah ya sa ya sake dawowa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Hajara. Ga kujera can ɗauko. Na ta fama da wuta.
Wallahi kuwa.
Ya.
Allah na kwana.
Ya gajiya.
Lafiya, ya gajiya.
Kalau, ya zafin jiya Tun da safe ban ganki.
Lafiya, kai akwai zafi. Wallahi kuwa Babatu, an ina kwance a ɗaki ina jira dai mai gidana dai ya fita akan zai je yiwo mana nikan gari in zo in samu in hura wuta in girka abinci. Tun safe fa ba abin da na ci.
Tun safe?
Tun safe, wai shi yasa na zo wajen ki ko akwai wani abu na ci sai ki bani kafin nan ya dawo dan Allah.
A'a, Hajara, ke kika ga dama. Yanzu ke zaman da kike yi daman kenan. Tun da safe kina zaman aure, tun da safe har yanzu baki karya ba. Ga na rana. Gaskiya ke kika sake mishi, ni kin ga mijina ba na yadda min wannan renin wani. In na sa shi a ɗaki, duk abin da na sa shi min yake yi. Ke in kina so ki juya namiji, ba za ki juya shi yanda yake so ba.
To ya zan yi?
A'a, kar ki taɓa yadda. Ta ya za ki yadda ka faru da ke? Gashi na abinci nake dafa, na ci na safe, kuma dole shi zai kamin da yamma. Kuma dole sai ya haɗa da nama, kuma ke tun da safe har yanzu a ce ko karya baki ba, to kashe ki yake son yi. In za ki hankali gari ki hankali, ke mace ce. Dan ni ba zan taɓa yadda da irin wannan rayuwan ba. Ina ai ni mijina da abin da nake so yake a an tiyo min yake yi. A'a, ni ba to fa ki farka. Idan auren ba zai yi ba, ya mika miki, da yawa suna jira. Ina ai ba magana suke wa namiji, Hajara.
Akwai wani abu ne Babatu, a sai ki bani dan sa a baki na.
Ba za a rasa ba, Hajara. Bari in leƙa.
Yawwa Libaba.
Amma gaskiya ki ɗau mataki. Ki ɗau mataki gaskiya, kar ki yarda.
Assalamu alaikum.
Ina garin?
Akari da kuma ganin gari, gari ya je ya samu ya nika, amma dan so duk makaho ya zubar.
Wani daso yar makaho ta zubar da gari?
Dan so duk makaho mana, ya niko garin ya zo amma ya zubar.
Aradu baka isa ba.
Gashi yaro ya mana duka.
Me nufin ka to? Zaka bar ni da yunwa ka fita gaje in kwanta ina nan ina jiran ka. Akan zaka kamun gari ka zo, me nufin ka? Ka auro ni dama ka zo ka ajiye ni ne da yunwa?
Zaman duniyan fa sai haƙuri, mene wai ku ya canja ni gaba da ba haka ba ne ya san ku.
Dan haƙuri sai in zauna da yunwa? Da ka tashi auro ni a gaban iyayena ka ce musu da ka bar ni da yunwa ne? Aradu baka isa ba.
Karfa ku ya manta fa, minti 5 ku yana cin kaza fa lokacin daren farko fa.
Wato minti 5 da na ci kaza ko shi yasa zaka bar ni da yunwa?
Haba haba matan mu.
Saboda kaza da ka kawo min minti 5, yanzu yunwa da nake ji har Shiga ciki.
Allah sai haƙuri ne.
Ni da kai ko za ka zo ka same ni. Ni da kai za mu kwana a ɗakin nan, za ka dawo ka zo ka same ni.
Dan Allah ka yi haƙuri da abin da yayana ya maka. Shi haka halin shi yake fa. Lokacin da yayarmu tana gida kullum haka yake mata, ba ta isa ta yi hira ba. Yanzu ni ma gashi kullum haka yake mun, ka yi haƙuri.
Haka ne, amma gaskiya ban ji daɗi ba. Bisa billah ki ga yadda ya kukumbura mun kumatu, ya faffasa mun baki. To amma fi sabilillah Maryama, da ba din san da nake miki ba, a ce kawai katon banza zai zo ya faffasa mun kumatu. Eh, Ki duba ki ga ba. Eh, wallahi dan san da nake miki ne. Amma yadda nake dan mai gari a garin nan.
Ka yi haƙuri.
To amma yanzu wanne mataki kuka ɗauka?
A to ai yayana ne.
Abin da zan gani wannan jarababben gayan abin da zai yi kenan. Sanda ya sake zuwa gun yarinyar nan duk dukan da ɗan baba ya masa amma bai ji ba.
Ba ƴar wacce ba zan gani in ce ina so ba a ban aurenta. Eh? Amma ni na ga duniyan nan ba wadda nake so sai ki.
Ni haka yake min dama, ban isa na yi hira ba, daga ya ganni da wasu shikenan sai kawai ya kama dukan mutum. Ka yi haƙuri.
To shikenan. Amma wallahi ya ci darajar ki saboda ina matuƙar son ki. Wallahi da ba na son ki a cikin zuciyata da sai na ɗau mummunan mataki a kan shi. Ke ni ma da kike gani na jarumi ne. Wallahi zan iya tsayawa mu da ku da shi.
Ka yi haƙuri, ai yayana ne.
To yanzu kin gane ba, tun da ya kasance haka, haka yake, ni dai ba zan rinka zuwa ƙofar gidanku ba. Kin ga yadda ya mun wannan, to wallahi wata ran sassara mun kafa zai.
Ka yi haƙuri.
Kawai kamar yadda kika zo nan sai mu rinka haɗuwa a nan muna hirar mu. Haka za a yi ko? To me za ki ce mun ji daɗi? I love you.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Dan Kanuri.
Hajiya. Na'am.
Ya aka yi?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Da fatan dai mijinku baya nan ko?
A mijina tun da safe ya tafi kasuwa.
Yawwa, daman akwai wani maganan da mu yana so ya gaya muku.
To me ya faru?
Amma fa maganan ku ya ji. Daga mu kar kowa ya ji.
Ba komai, muna tare shekara da shekaru ɗan Kano.
Yawwa, mijinki zai tafi Sambisa domin neman auren Daso dun makaho.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, annabi yayi gaskiya.
Zai je Sambisa ya ɗauko magani makaho ya warke, duk wanda ya warkar da makaho za a bashi Danso ya aura, shine mu ya zo ya gaya muku.
Haka ne, yanzu kana nufin mijina zai je Sambisa ya kawo magani idon makaho ya warke saboda ya auri Daso. To ba a gidan nan ba.
Shine ya zo ya gaya muku. Mu kuma mu da kurin akwai aman, kuma zaman muku ta bai fada haka ba.
Wane mutum in ji mutuwa.
Shine mu ya ce bari ya zo ya gaya muku. Kar ku ya ce gulma ne. Ba wadda kar ya ji don Allah don Yawwa, shine ya ce bari ya gaya muku.
To ai ba zai yi ba ma. Ba zai yi ba sai da To saboda wannan maganan ma abincin ka na kwana 2 ma na ɗauke maka.
Sarkin garin nan ma ku ya fi shi. Allah sati yayi daman bai ci komai ba.
To shikenan zan baka, amma kuma zai da duk abin da ka ji muna yi shiru da bakin ka kaman baka nan.
Bai gani ba, bai san ma yayi ba.
Yawwa, zai dawo ya zo ya same ni. Sai ce Sambisa ya kawo magani ya auri Daso a nan gidan, wallahi ba zai dawo ya same ni.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sai ki shiga ɗaki ki kunsu ke kaman ba kya jin zafin ma.
To mai gida, zama zan yi tayi a nan, na gaji ne da kwanciya. Na ce bari in shiga Na'am.
Ba wannan ba da Allah. Na wannan boro na kayan maganin nan.
Mai gida, suna nan.
Yawwa, wannan kwari da bakan fa?
Suna nan duka.
Wannan kambu da laya da na kunkumi da nake ɗora suna ina?
Suna nan.
Yawwa, to alhamdulillah.
Amma lafiya kake tambaya?
Ai wani ƙaramin yaƙi ne barke a bayan gari.
Eh.
Da na ji ana ban labari hanji kan nan nawa kaman gidan biredi.
Shi yaƙin kenan.
Eh, ji ne kawai in ban je ba, ba zai ba, an ce sai mu tsofin ƙauraye mu za mu kashe wannan yaƙi.
Allah sarki.
Eh.
Ayya.
Shi yasa zan tafi.
Yanzu za ka je kenan.
Eh,
Ka gama kashe yaƙin gidanka?
Me a gidan nawa?
A akwai yaƙi mana gidanka. Ka gama kashewa kuma?
To ai ni gidana na fita na barki lafiya kalau, ko akwai matsala?
A babu matsala.
To ba yunwa na barki da shi ba.
Babu yunwa ba kishirwa. Eh,
Yawwa, lokacin da zan fita ma ina cewa I like you, I like you ta turawan.
Eh,
Kina ce min bye bye muka haɗu, na san ba matsala.
ba.
Eh, suna cikin ɗaki ko?
Eh, suna Eh, shiga ka ɗauko.
To zan je ɗauko. Eh, bari in shiga.
Suna nan.
Ya haka?
Idan na buɗe.
Kamar ya ba.
To ba zan buɗe ƙofar nan ba, ba zan buɗe ba. Kana nufin ban san me yake faruwa ba?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ki buɗe.
Ba na buɗewa.
Dan Allah ki buɗe.
Ba na buɗewa, ai yaƙin kana ciki.
Wayo wata wayo bana ni ba kaza ba, ni ba baru ba, kin kushe na ɗaki da a da Allah ki buɗe.
Ma ka ta inda zaka auro ta.
Ko gadon baya ne ni ba shi ba ne.
A daura muku auren a ɗaki amma dai ba dai a nan ba.
Wa ya ga miki?
Ka ga kin a hannuna.
Kamar yadda Allah ki buɗe.
Na shiga na wuce makwabta.
Ni fa Dan Allah dan Annabi ki zo, wayo wata wayo bana wayo zafi.
Na wuce makwabta, na wuce makwabta.
La ilaha illallah.